Amma lokaci ya ƙure, ban san ko zan iya yin ta minti 1 ko 2 ba. Ya zama mun dole na yi gaskiya, a yi haƙuri. Shi ma kamar yadda na ce wancan, bayan karatun da muka yi na ƙarshe last week, ba mu sami daman karatu ba. A cikin karatu na yi maganan da ya zama ba mu zata ba, da mun san zai zama haka kila ma da ba mu yi ba. Don ba mu san abin da duk zai haifar da kace na ce a cikin al'umma. Amma dai Allah ya sani fahimtar mu ce, ni kuma ina ganin cewa babu laifi, ba matsala ce ta ijma'i ba. In fact, ita ijma'i ma in ba na sahabbai ba, babu ijma'i a kan shi, ko shi kan shi ijma'in la ijma'a fi hujjiyatihi. Wannan dai matsala ce ta almajiran ilimi, balle kuma ma ba ijma'in ma, ijma'in ma gairu mumkinin wuqu aslan. To kuma ba nassi ne ba, ko in aka ce nassi shine a ce wannan roban da ruwa kaza lita kaza a ciki, to ya zama nassi akan wannan. In ka kawo wani roba daidai shi, daidai shi ba shi ba, to duk yanda za ka yi sunan wancan kuma kiyasi. An fahimce ni, za a iya saɓani akan shi. Akan wannan ne nassi. Ko wane wane mushriki ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa misali, ko alqur'ani ya faɗa, to wannan sunan shi nassi. Nassi. To duk wani wanda zai aiki irin na wannan ko makamancin wannan, to kiyasi za a yi. So matsala ce ta ijtihadi, ya yi din bai yi din ba, yaya abin yake, daidai ne, hakan ne, duk wannan kuma nan ne ijtihadi zai shigo. Ina fata an fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu. Akwai abubuwan da suka faru, wasu sun yi amfani da wannan daman sun yi maganganu masu nauyi, wanda yan uwa ko da ma yan uwa ba su ce ba, ni ma din ra'ayi na kenan, cewa lallai wanda suka yi wannan maganganun dole ɗayan abu biyu, babu na uku. Na ukun shine a bar su da Allah kuma a je wajen shari'a. Duk za a biyun tare, shine na ukun. Majmu'ul isnaini huwa thalithu. Na farkon shine su fito da abin da suka ce suna da shi ɗin, su fito da shi, su nuna wa duniya. Idan ba haka ba, to su janye maganan, su ce kuskure suka yi, mantuwa suka yi, sahau ne ya kama su, ba su labari aka yi ba, ba su ɗauka, sun ɗauka gaskiya ne wanda ya faɗa masu. Duk abin da za su faɗa dai na uzuri, su ba da uzuri, su janye magana da suka yi ɗin. Idan ba ɗayan wannan, to an bar su da Allah a tsakanin wannan bawa da Allah, kuma masu haƙƙi za su tafi kotu. Abin da ya sa aka ce an bari da Allah shine ba dole in an je kotu kila zai dinga ɗaukan lokaci, kila za a shekara, shekara ɗaya, biyu, kila, Allahu alam. Kuma mu ba san mu ba ne mu tsaya a kotu tare da kowa a duniya, kotun ɗan adam, wallahi ba abin da muke so ba ne. Amma da yake ya shafi addinin al'umma, ya shafi al'umma, ya wuce matsalan mutum ɗaya, matsala ce ta al'umma. To watan na ce matsala ta al'umma, watan wa za mu yadda da shi mu karɓi addinin mu daga wajensa? Idan yana fitowa yana ce mana a yaƙi waɗannan mutane misali, ko yana faɗa da su, amma yana komawa ta baya yana ba su kariya, to wannan ba za mu karɓi addinin mu a wajensa ba, kha'ini ne. Ko idan zai tsaya ya ce mana wallahi tallahi ya yi kaza kaza kaza, ina da hujja, ina da shi, yana wajena, kuma ya ƙi fitowa da shi, to wannan ba za mu karɓi addinin mu a wajensa ba. Ko matsala ce ta ba matsalan ƙungiya ba ne yanda wasu ke maidawa, 'yan ƙungiya kaza da 'yan ƙungiya kaza, wallahi ba su da alaƙa da wannan. Matsala ce dan waɗannan abubuwan da suka faru sun ƙara fahimtar da mu cewan shi gaskiya yana nan tare da mutane a ko'ina. Za a sami mai gaskiya cikin kowace jama'a, za a sami mara gaskiya cikin kowace jama'a. Don haka maganar da muke faɗa na muke yawan faɗi na alfirkatun najiya, cewa ba wata ƙungiya ce mai rijista, mai adireshi ko mai alamun membobi iri kaza ba, jama'a ne cikin kowace tsawa'if na musulunci suna nan wanda suke neman gaskiya duk inda take su yi riko da ita, su ne wannan alfirkatun najiya. To wannan kwanakin nan mun ƙara fahimtar wannan, yadda za a ga kamar abubuwa da yawa na saɓani da abubuwa musamman a social media suna faruwa, amma a haƙiƙa A ƙarƙashin ƙasa kuma suna ƙarfafan komawan haɗuwan al'umma ne akan abin da shine daidai. Domin gaskiyan magana, da yawa daga malamai, don in adalci, da yawa daga malamai wanda suke tare da mai wancan magana a fahimta ɗaya, da yawa daga cikinsu, da yawa daga manyan malamai sun kira ni a waya, wasunsu sun yi magana na ya iso gare ni na barrantansu daga irin wannan aikin, na barrantansu da damuwansu. Saboda haka ma'ana suna tare da gaskiya inda suka same ta, ba don suna tare da ni ba a fahimta ta. Akwai wanda ya gaya min a cikinsu, duk da bambanci na da kai a cikin fahimta, amma gaskiya sunanta gaskiya. Da saboda haka lallai za mu yi wannan. Sannan ƙarin abin da za mu yi har yanzu, mun nemi kafofin sadarwa su mana retrieving, don an ce an yi maganganu na ko wayata kuma sanannu ne. To wayoyin nawa za su yi mana retrieving duk wayoyin da na yi a cikin wannan matsalar duka, kuma za mu yaɗa wa duniya, za mu yaɗa wa duniya, za su fito mana da su, kuma za mu yaɗa da yaddan waɗanda ne wayan da su. Ɗaya daga ciki har na nemi izinin shi, dan ni da mutum biyu kaɗai na waya, nake waya. Ɗaya wani jagoran addini ne, ɗaya wani ɗan kasuwa ne. To ɗaya har na riga na nemi izininsa, da haka an riga an fara aikin retrieving ɗin, fitowa da shi daga kafan sadarwa ɗin. Za a fito da magana da muka yi ɗin, kuma za a bar wa duniya, za a sakin wa duniya dukansu maganganun da na yi a kan wannan. Ba babin kare kai ba ne wannan, kamar yadda na ce, babin al'umma ta sanwa za ta ɗauki addininta. Matsala ce hassasa ƙwarai. Ina ganin wannan kujeran ba ta cancanci wanda zai wannan abin, to bai cancanci wannan kujeran ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.